Gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Kallonsa Sagir ya ci gaba da yi yana faɗin, ko ka yarda ko baka yarda ba, kana son Intisar. Dama ni tuntuni naga alamun haka, na yi shiru ne tuntuni ganin kai kanka ma baka san ka kamu da soyayyarta ba. Ya ƙara faɗa cikin son tabbatar da maganarsa, ganin yadda Imran ɗin ke girgiza kai cikin alamun zai musa maganarsa. Imran kuwa mamaki ne ya cika shi yasa ya kasa magana, sai girgiza kai kawai yake yi yana tambayar kansa, daman haka so yake, shi yana son ta ne dama? Kai ina, wannan ba soyayya bane, shi bai taɓa soyayya ba, kuma bai santa ba, kuma baya so ya santa, ya ɗauki soyayya a matsayin shirme da ɓata lokaci da takura, shi kuma baya da duka daga ciki. Kenan saboda yana son ta yasa yake son ganinta, baya son kukanta, baya son ta yi magana da kowa, yana jin zafi a cikin zuciyarsa duk sanda ya tuna da lokacin da Kamis ya riƙe mata hannu. Wannan ma so ne Imran? A cikin zuciyarsa yake tambayar kansa, ya ƙi yarda ya bama zuciyarsa daman karɓar rauninsa da filin ɗinsa, ya ƙaryata kansa da cewa Imran, wannan ba so bane, kawai dai kana tausaya mata ne saboda ita ɗan ƴar uwarka ce kuma mai kula da kai. To Kamis fa me yasa yake jin haushinsa a kanta? Shi ma so ne? Kai ina, a'a, yana jin haushinsa ne saboda son kai irin na Baffa Kabiru da Mami Asma'u, sannan bai dace da Intisar ba, amma shi ba son ta yake ba. Sagir bai fahimce shi daidai ba. Sai da ya ga duka nazarinsa kana ya buɗe daradaran idanuwansa da suka kala suka yi jajir saboda halin da yake ciki. Sagir na kallonsa yana nazarinsa a cikin taunan lips ɗinsa ya ce, a'a, ba gaskiya ba ne, baka fahimce ni ba, ni ba son ta nake yi ba, ban taɓa son kowa ba, ni ban san yadda ake soyayya ba, abin da kake tunani ba shi ba ne Sagir. Ya faɗa yana wani cakuɗa fuska, lokaci ɗaya yana ƙara haɗe rai kada ma Sagir ya ƙara faɗin wata magana. Sagir ya yi murmushi, sanin daman mawuyacin abu ne Imran ya yarda da filin ɗinsa a zuciyarsa, saboda sanin halinsa yasa ya yi murmushi mai ƙayatarwa kafin ya ce, na san dama za ka ce haka, ba za ka taɓa yarda da zuciyarka ba, amma ko ka ƙi ko ka so kana son Intisar Imo. Ya faɗa with full confidence. Imran ya kalle shi ido cikin ido kafin ya ce, wannan ma ai maganar banza ce, ta yaya zan fara son wannan ƙaramar yarinyan? Ai na yi mata girma, na tabbata ko rabin ƙirjina na ɗora mata sai ta suma, ballantana duka mazantaka na. In fact ma ni bana son soyayya da yara ƙanana, ni da nake fama da kaina na dawo ina fama da wata, ina, ban yarda da maganar ka ba, kama daina faɗa, raina yana ci gaba da ɓaci. Ya ƙara faɗa yana saka hannunsa saman suman kansa. Sagir ya ce, na ji ba ka son ta, me yasa kake jin haushi in tana waya da wani? Me yasa ka yi faɗa da Kamis a duku saboda ita? Me yasa kake da lambar ta? Ni a tunani baka taɓa ajiye lambar wata mace a wayarka ba sai ita. Ka gani kuwa ita ɗin ta daban ne, kana son ta ne amma kai kanka baka sani ba. Ka ki kuma yarda da magana ta, ballantana ka bata damar fahimtar filin ɗinka. Tsaki Imran ya saki bai yi magana ba. Kallon Sagir kaɗai yake yi yana auna maganganun Sagir, kuma ganin Imran ba zai yarda da shi ba sai ya sauya maganarsa cikin danne dariyarsa ya ce, to naji ba son ta kake ba, amma kai sai ka bari Kamis ɗin yayi nasara a kanka. Imran ya mai kallon ban gane ba. Sagir ya ce, eh, ina nufin cewa yayi yana son ta da aure, kuma Dada ta bashi dama ya nemi yardarta, yanzu in ta amince fa ya nuna kai ne baka yi nasara ba, shi yayi nasara a kanka, kuma rashin nasara ba ɗabi'ar ka bace Imran. Ya ƙara shi faɗa yana ƙoƙarin haɗiye dariyarsa. Bayyana ganin yadda Imran ya gama yadda da duka maganarsa, zuciyarsa da soyayya Intisar suna da rinjaye bai sani ba. Imran ya jinjina kai yana tuna sanda Kamis ke faɗin Intisar sai ta zama nashi, shi kuma yana tabbatar mai da ƙaryarsa ba za ta zama tashi ba. Kenan gaskiyar Sagir ne, in yayi shiru to Kamis yayi nasara akan shi, dole ne yayi wani abu akai, ya zama dole ya dakatar da shi. In ya ma tuna sunan shi ransa har wani tafasa yake saboda ɓacin rai da kishi. Cikin ɓacin rai ya kalli Sagir yana faɗin, ka faɗi gaskiya Sagir, baka taɓa magana mai kyau ba sai yau. Lalle dole na nuna ma mara kunyar yaron nan magana ta kamar saran takobi take.
In na sara sai ta yi yanka, kuma ni ne Imran wanda in na ce abu bana barci kirki sai na aiwatar da shi. Sagir ya kaɗa kai yana faɗin, yawwa abokina, nuna masa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Ya faɗa yana bubbuga kafaɗa Imran lokaci ɗaya yana danne dariyarsa. Imran ya wani cije bakinsa yana faɗin, na tsani yaron nan, ban san dalili ba, ga mata da yawa amma ya ce sai ita. Sagir ya ce, shi na gani yanzu, to ina mafita, ta ina za ka fara? Imran ya kalle shi kai tsaye yana faɗin, ta inda aka hau ta nan za a sauka. Sagir ya ce, aurenta za ka nema. Ya faɗa yana kallon Imran ido cikin ido. Imran ya yi tsam yana kallonsa, zuciyarsa na bugawa amma ta nutsu da maganar Sagir. Cikin wani yanayi ya ce, ni ma ban sani ba, amma in dai ina raye a cikin duniyar nan, yaron nan bai isa ya same ta ba har abada. Sagir ya ce, ita Sajidan fa ya za ka yi da ita? Imran ya saki tsaki yana faɗin, tuni na gama da shafin wannan yarinyar, ni ba ajinta ba ne, ba ita ba har ta iyayenta sun sani na fi ƙarfinsu. Sagir dai kallonsa yake yi bai ce komai ba, tausayi kawai Imran ke bashi ganin yana cikin halin soyayya amma bai sani ba, irin makauniyar soyayyar nan mai wahalar da mai yinta. Yana cikin wannan tunanin ya ji Imran ya faɗin, yaran nan suna cikin gidan nan ne? Ya faɗa yana nuna gidansu Sagir da hannunsa. Sagir ya ce, eh, ba su daɗe da dawowa daga makaranta ba, suna ciki in dai bayan tafiya ta masallaci suka fita ba. Imran kai kawai ya ɗaga kafin ya ce, bari na shiga gida. Ya ba Sagir hannu suka yi masabaha kafin su yi sallama. Sagir ya shiga gida, Imran kuma ya kama hanyar gida yana tafe yana tsara wasu abubuwa daki-daki. Gobe Baffa Mustapha ya ce zai zo, za su tafi Lagos. Jibi Lahadi su dawo. Da farko ya ce ba zai je ba, amma Daɗi ya ce sai ya je. Haka kurum ya ji ba zai iya mai musu ba. Ko dan yana baban Insta ne? A'a, saboda shi bai kullace shi kamar yadda ya kullaci Baffa Kabiru ba, shi yasa. Ya riga ya gama tsara komai, suna dawowa ranar Litinin dukku zai je zai madada diran mikiya. Duk da yana jin haushinta amma yanzu za ta mai amfani. Dole ya danne komai ya je su yi magana, amma kafin sannan sai ya ɓata ma Intisar rai, ta fara raina shi kamar shi ya kira ta ta sakale shi a kwalwetin. Ya tura mata saƙo ta karanta ta yi banza da shi, tana can tana waya da wannan kamis ɗin ko lallai sai ta gane ba ta da wayo, ranta sai ya ɓaci. Har ya isa gida yana huci shi kaɗai, yana cika yana batsewa, shi yasa bai ma lura da baƙuwar motar da take harabar gidan ba. Sai da ya shiga gida ne ya iske Sadam ne ya zo gaida Abba daga masallacin Juma'a. Bai da yadda zai yi, dole ya tsaya suka yi musabaha, ya ɗan saki ransa kaɗan ba sosai ba, har yana tambayar Sadam ɗin ya yara. Ba shi ba, hatta Abba ya yi mamaki sai da yi dariya yana kallon Imran da ya ƙara cakuɗa fuska. Ɗaki ya shige bai san tafiyar Sadam ba, sai la'asar ya fito ɗaure da alwala na tafiya masallaci. Ya riga ya gama tsara komai, tare da Abba suka tafi masallaci suka kuma dawo tare. Jin gidan shiru ya san yaran suna gidan mama har yanzu. Yusuf ne ya dawo a lokacin yana jin yunwa, ya fita can bakin titi ya siyo kankana da lemo. Da ya dawo bai shiga gida ba, a harabar gidan ya ci burki. Saman motar Yusuf ya haye ya wani karkace kamar wani saraki yana shan kayan lambunsa. Hankalinsa kwance ya samo mafita. Abu ɗaya ne yanzu a gabansa, ya ga Intisar, so yake ya ji dalilinta na yi mai abin da ta yi mai, kuma yana so ya shin da wa take magana a waya da ta share shi. Zuciyarsa zafi take duk sanda ya tuna da wani kamis. Shi yasa ya kasa ya tsare ya ga shigowar su yau, in bai ganta ba zai taka har cikin gidan mama ya ji dalilinta na maida shi abokin wasanta saboda ta ga yana mata dariya. Yana gaba shanye kayan lambunsa ya zaro karan sigarinsa ya kunna ya ci gaba da fesa hayaki. Ira mai gadi na daga gefe kan bencinsa yana kallonsa, a ransa yana ayyana ga mutum har mutum, amma ya ɓata kansa da shan sigari. Ya yi nisa cikin duniyar hayakinsa kamar daga sama ya ji dariyarsu sama-sama. Da sauri ya buɗe idanuwansa da suka fara lumshewa ya sauke su a kansu, suna tafi hannayensu cikin na juna. Ita da Munari daga alamu ma ba su lura da shi ba. Munari ce ke nuna mata wani abu a cikin wayarta yasa suka shagala da dariya. Ya shagala da kallanta ganin yadda fararen ƙananan haƙoranta suka bayyana. Ƙara ware ido yayi a kanta cikin bugawar zuciya gaba ɗaya ta gama tafiya da shi. A cikin ransa ya furta, tana da kyau in ta yi dariya. Ganin ba ma su san da wanzuwarsa ba a wajen yasa yayi saurin wurgar da tabar da ke hannunsa. Haka kurum ya ji karo na farko baya so Intisar ta ƙara ganinsa yana shan taba, tunda yake bai taɓa ganin wani ya ji kunyar shan tabansa ba. Karo na farko a rayuwarsa sai yau. Saukowa yayi daga saman mota.
Ya ma gyara farar rigarsa da ta tattare saboda zama, ya sauya kaya daga jallabiya zuwa baƙin wando da farar riga. Daga inda yake tsaye ya kausa murya yana faɗin, "Ina za ku?" Gaba ɗayansu sun ji faɗuwar gaba, a tare suka juye suna kallonsa. Munari ta fara rawar jiki, banda Intisar da ta ƙura mai ido, wani sanyi na shigarta. Farin ciki ya cika ta da ta gan shi kamar wacce ta warke daga makanta. Shi ma ita yake kallo kai tsaye, sai dai ya iya takunsa. Kau da kai yayi ya ƙara ɗaure fuska, cikin ɗaga murya ya ce, "Da kuka tsaya a nan ni kuke so na zo na same ku?" Ya faɗa yana ƙara haɗe rai. Ai da sauri sumsum suka ƙarasa gabansa suna dukar da kai kamar munafukai. Intisar ce kaɗai ta ga ba za ta iya jurewa ba, ta ɗago karaf suka haɗa ido, daman ashe ita yake kallo. Kallon juna suke daga ƙarƙashin zuciyarsu suna jin wani salama da farin ciki. Imran har boyayyar ajiyar zuciya ya sauke saboda ganinta, kamar an ce mai an gafarta mai zunubansa, sai dai yana kallon sa ya ga ta rame. Ita ma salama take ji da farin ciki ganin idanuwansa suka cika da ƙwallar ganinsa, sai dai ita ma ta ga yayi mata rama a cikin idanuwanta. Dukkansu sun jikkata matuƙa da rashin ganin juna, sai dai raunin Inti ya fi bayyana, Imran kuma yana ƙoƙarin ɓoye rauninsa ne. Munari da kanta ya gaji da dukewa ta ɗago, ai sai ta ga an ƙure juna da kallon soyayya, sai ta ware ido kawai tana kallon ikon Allah, daɗi da farin ciki lokaci ɗaya, tausayinsu na ratsa ta, har bata san ta shagala da kallon su ba, sai da ta ji Imran ya daka mata tsawa domin ya ganta sanda ta kafe su da ido. Da sauri ta yadda kanta ƙasa tana ƙoƙarin daidaita kanta. Haɗe rai yayi saboda kada ta ga fuskar raina shi, cikin ba da umarni da dakiyarsa ya ce, "Tsayuwar uban me kike yi? Ɓace min da gani kafin na sauya miki kamanni, nonsense." Ai bai ma rufe baki ba Munari ta ɓace da sauri, a ranta tana faɗin ba sai ta kai ga haka ba. Kamar ta kife wajen shiga cikin falon, har Intisar da ta bi ta da kallo ta kusa dariya. Tana juyowa suka haɗa ido, harara ya sakar mata yana wani ƙara cakuɗa fuska. Ta san laifinta na raina ta yi mai da ido kafin ta saka duka hannuwanta biyu ta riƙe kunnuwanta da ke cikin farin hijabin da ke jikinta. Cikin wata irin sanyin murya ta ce, "I'm sorry ya Imu." Ta faɗa idanuwanta na cike da ƙwalla, fuskar ta yake bi da kallo, yanayinta na ratsa shi. Cikin ɗan kau da kai ya ce, "Ashe kin san kin yi laifi ko? Haka kika raina ni ko saboda kin ga ban taɓa ƙwallo da ke ba?" Da sauri ta shagwabe fuska tana faɗin, "To ba na baka haƙuri ba?" Ta faɗa tana turo bakinta gaba. Ya tsaya yana kallonta, ji yayi kamar ya kama bakin yayi ta tsotsa. Shawaran da zuciyarsa ke bashi kenan, amma ya ƙi. Sauran kau da wannan cikin ɗan haɗe rai ya ce, "Ne kike tura ma baki? Shagwabarki zai dawo kuka yarinya." Ya faɗa kai tsaye yana tusa duka hannuwansa a cikin aljihun wandonsa yana more kallonta. Ji yake yana cikin farin ciki, gashi ga Intisar, kamar bai taɓa jin kansa a cikin wannan halin ba. In dai suna tare sai ya ji shi kamar yana yawo saman gajimare saboda farin ciki. Jin abin da ya ce ya sa ta rufe bakinta tana ‘yar dariya. Kallonta kawai yake kamar ya kama ta ya rungume ta, haka yake jin wani yanayi yana shigarsa. Tun abin da ke cinsa ya sa ya haɗe ransa kafin ya ce, "Shi ne na turo saƙo kika gani kika ƙi kula ni ko? Kuma na kira ki baki ɗauka ba saboda kina can kina waya da wannan ɗan iskan yaron ko?" Ya faɗa yana bayyana ɓacin ransa, lokaci ɗaya yana ƙara haɗe giran sama da ta ƙasa. Intisar ta waro ido lokaci ɗaya tana faɗin, "Yaushe?" Hararar ta yayi kafin ya ce, "Okay, na yi ƙarya kenan." Da sauri ta ce, "Ni ban ce ba." Intisar ta marairaice kafin ta ce, "Allah ban gani ba ya Imu, da yaushe? Ni ma ai ina ta kiranka baka ɗauka ba, na yi ta tura maka saƙo shiru, na damu har kuka na yi ta yi." Ta faɗa cikin damuwa, idanuwanta suka cika da ƙwalla. Kasake yayi yana kallonta, baya so yayi magana, bai san me zai ce mata ba. Yasa ya kalle ta cikin idanuwanta kafin ya ce, "Me yasa kika yi kuka?" Kai tsaye ta ce, "Saboda ka ƙi kula ni kuma ban san halin da kake ciki ba, shi yasa na damu ina ta kuka." Tsigar jikinsa sai da ta tashi, haka yarinyar ta damu da shi bai sani ba. Wayyo Allah, shi ma da ta san irin wahalar da ya sha saboda ita da bata ce haka ba. Kai ya kauda kafin ya ce, "Kada ki sake kuka saboda ni, kukanki zai hurting ɗina." Kallonsa take yi kai tsaye kamar yadda shi ma yake kallonta, kamar an ce su haddace kamannin juna. So yake ya ji ba da yaron nan take waya ba, yasa ya ce mata, "Da wa kike ta waya tun ɗazu?"
Intisar ta ɗago wayarta da ke hannunta kafin ta ce, "Daddy ne fa ya kira ni, muna ta magana, ya ba Umma, muka yi ta magana da ni da Munari, har Umma ta ce ma na ba mama, sun daɗe suna magana, ni ban ma san ka kira ba." Ta faɗa sai lokacin da ta buɗe wayar ta ga miss call ɗinsa, ido ta zaro kafin ya ce, "Ai kuwa gashi. Allah ban gani ba ya Imu, ka yarda da ni." Shi dai ya riga ya samu salama jin ba da shi take magana ba, sai da ya sauke numfashin. Kallonsa ta yi lokaci ɗaya tana kallon tabar da ta gani a ƙasa, cikin mamaki ta ce, "Me wannan?" Ta faɗa tana nuna mai ƙasan. Ya san ko me, bai kalla ba, ya ɗauki kansa kafin ya ce, "Me? Ni ma ban sani ba." Dariya ta kusa kama Intisar har sai da ta murmusa tana kallonsa. Cakuɗa fuska yayi kafin ya ce, "Kina son duka ne ko?" Dariyar nata sai da ta fito da sauri ta saka gefen hijabinta tana danne dariyarta. Hannunsa ɗaya ya fito da shi yana shafa kansa yana murmushi. Cikin dariyar fararen haƙoransa a waje ya shagaltar da ita tana kallonsa tana auna irin kyan Imran. Ganin ta ki tsayawa da dariyan ne ya tallafi kanta a hankali cikin nishaɗi ya ce, "Yarinyar nan kin raina ni ko? Kin ga gadon bacci na?" Yake faɗa yana ƙoƙarin daidaita kansa. Kanta ta sosa tana yar dariya, kallonta yake cikin sha'awa kafin ya ce, "Yana kiranki." Tsayawa ta yi tana kallon cikin mamaki kafin ta ce, "Waye shi ɗin?" Yana cakuɗa fuska ya ce, "Yaron nan mana wanda ya ce yana son ki a dukku." Fara'arta ta rage kafin ta ce, "Yana kira na bana ɗauka, ko yana turo min saƙo bana dubawa. Tun da muka dawo daga dukku yake damuna." Ta faɗa cikin bayyana jin haushinta. Ransa ya yi fari jin bata kula shi, sai dai bai kamata ya sakankance ba. Hannu ya miƙa mata yana faɗin, "Muga lambarsa." Bata yi musu ba, ta lalubo ta daga sama, ya kira ta ma da safe. Ta haddace ta duk da bata yi saving ba. Miƙa mai ta yi, ya karɓi wayar ya shiga ya saka ta cikin book ɗin shi, ya shiga ɓangaren saƙonnin ya yi musu delete all, ya miƙa mata wayar yana faɗin, "Ko kina son shi ne?" Karɓar wayar ta yi kafin ta ce, "Ni ba na son shi." Ta faɗa tana tura baki. Wani sanyi ya ji a cikin ransa kafin ya kalle ta yana faɗin, "Gobe za mu tafi Lagos." Ido ta saka mai kafin ta ce, "Lagos? Ku da suwa?" Imran ya ce, "Ni da babanki da Abba da ya Yusuf." Baki ta washe kafin ta ce, "Daddy zai zo nan ne?" Ta faɗa tana bayyana murnarta. Kallonta yake yi yana jin farin ciki ganin ta haka. Cikin ɗan haɗe rai ya ce, "Kina murna saboda zan tafi?" Bata rai ta yi kafin ta ce, "A'a, ni fa ina murnar zan ga daddy na ne, kuma ba daɗewa za ku yi ba ko?" Kai ya gyaɗa mata kafin ya ce, "Jibi za mu dawo." Kai tsaye ta ce, "Can za ka koma da aikinka?" Yana kallon ta ya ce, "Waye ce miki aiki zan koma? Gidanmu da ke can za mu je mu gani." Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Har na ji daɗi. Ba na son ka yi nisa da ya mu, na fi son in rinƙa ganin ka kana aiki a nan." Kamar wani gaula haka ya gyaɗa mata kai. Dariya yayi kafin ta ce, "Za mu dinka magana ta waya in kuka je ko?" Ɗauke kansa yayi kafin ya ce, "A'a." Ɓata rai ta yi kafin ta ce, "A'a kuma." Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Karon farko da ta ji sautin dariyarsa yana faɗin, "Shikenan, za mu riƙa waya. Kada ki mun kuka shagwabbiya kawai." Ya faɗa yana kallonta da dukkan zuciyarta. Sai lokacin ta saki fuska tana buga kafarta tana faɗin, "Kai ya Imo, kai ma zaka biye ma Umma ne, ni ce ma shagwabbiyar." Kallonta kawai yake yi, bai yi mata magana ba. Yanayinsa ne ya sauya, ganinta haka yasa ya kau da kai yana faɗin, "Shiga gida." Kai ta gyaɗa mai kafin ta wuce tana waigensa tana dariya. Ta zata bai ga abin da ta yi ba. Sigarin nan da ya wurgar ta saka kafa ta tafi da shi tana ja. Ya ganta yayi kamar bai ganta ba, ya kau da kai yana murmushi. Lokaci ɗaya yana shafa sumar kanshi, jinsa cikin farin ciki da suka yi mai ƙaura tun bayan rasuwar su Anni, sai da ya haɗu da Intisar yake jinsa kamar ba shi ba. Ko da ta shiga ciki, Abba ne kaɗai a falo. Nan ta zauna suka gaisa suka shiga hira. A nan shi ma ya gaya mata za su je Kaduna gobe, za su tafi Lagos. Ta yi musu fatan sauka lafiya da dawowa lafiya kafin ta tashi ta nufi kicin inda ta ji maganar Anti Safiya da Munari. Tana shigowa Munari ta fara dariya saboda ta gaya Intisar ɗin za ta yi ta kallanta tana faɗin, "Allah ya sa ba wani laifin kika yi mai ba." Ta faɗa cikin damuwa. Intisar ta ce, "Faɗa kawai yayi min." Munari ta kwashe da dariya a fili ta furta, "Su faɗa manja." Intisar bata gane ba tana dariya, Anti Safiya ma bata gane komai ba, sai ita ma dariyar take, ta zata shakiyancin Munari ne. Tare suka gama girki, sai gab da magariba suka gama kana suka shiga domin yin wanka da sallah. Bayan sun idar ne Intisar ta ce Munari ta tashi ta raka ta gidan Momi ta ɗauko maganinta na ciwon mara.
Da ta zo da shi daga gida. Jin mararta ta ɗan fara mata ciwo kaɗan kaɗan. Munari ta sako hijabi suka fito a falo suka bar Abba da ya Yusuf, shi ma sai da yi musu faɗan fita duhu. Jin magani za su ɗauko yasa ya ce su yi sauri ko kuma su tsaya wajen maman su kwana. Sumsum suka fice, suna zuwa harabar gidan za su fita suka kusa cin karo da Imo. Ya dawo daga masallaci, ba wutan NEPA, sai dai wata ya raba gari tar. Lokacin da suka fahimci shine sai da jikinsu ya ɗaurawa, kallon su kawai yake cikin mamaki kafin ya ce, "Ina za ku yanzu da daddaren nan?" Ya faɗa yana kallon su cikin dakiyarsa cikin in'ina. Munar ta ce, "Gidan mama za mu je." Intisar dai bata yi magana ba, sai more makallansa take yi yana lura da ita, sai dai bai ba ta damar ma ta fahimci ya ganta ba. Haɗe rai yayi kafin ya ce, "Yanzu da daddaren nan?" Ya faɗa yana ƙara duba agogon fatar da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa kafin ya ci gaba da faɗin, "Amma ba ku da hankali ko? In aka ce ku fita yanzu sai ku fita." Munar kanta na ƙasa ta ce, "Intisar ce za ta ɗauko maganinta," ta faɗa tana zungurin Inti da ta yi magana, ita kuma ta ƙi cewa komai. Kallonta yake cikin mamaki ya ce, "Magani? Ba ta da lafiya ne?" Da sauri Munari ta gyaɗa mai kai. Intisar ɗin yake kallo, ita kuma ta ƙi yarda su haɗa ido. Cikin dakiyarsa ya ce, "Oya, ku koma gida in dai kun san ba can za ku kwana ba." Munari ta ce, "Ai yau a nan za mu kwana." Cikin gajiya da magana ya ce mata, "To ba za ku fita ba, ku koma ki gaya min a inda maganin yake na je na amso miki." Intisar ta fara wiki-wiki da ido kafin ta ce, "Bar shi ma, gobe da safe sai mu je na ɗauko." Taɗe baki yayi kafin ya ce, "Beta." Sumsum suka wuce yana bin bayan su har falo. Haka yasa su Abba suka sanya koro su ne, dariya suka yi kawai, su kuma suka wuce ɗaki suna tura baki. Washe gari Daɗi bai samu biyowa Kano ba saboda zai komo baya. Ya Yusuf da Abba da Imran suka same shi a Kaduna. Su Munari suna ta bacci, ko da suka tashi tuni sun kusa isa Kaduna, domin 6:30 na safe suka fita, suna dawowa sallar asuba. Tunda tafiyan mota ce za su yi, dukkansu sun tsani hawa jirgi tun faruwar lamarin da ya faru. Da kwatance da komai sai ga Abba a gidan Daɗi, farin ciki kamar mai wajen Daɗi ya kama Abba da su Yusuf ya rungume, Umma kuma tana ta ina ka saka ina ka ajiye da su. Bashir ma ya zo, da yake har da shi za a yi tafiya. Shi yasa dole ya nemi wanda zai taimaka ma Yusuf da direban, tunda Imu ya daɗe bai tuka mota ba. Sai da suka karya kana suka miƙi hanya. Wajen ƙarfe 10 na safe Umma ta bi su da Allah ya kiyaye hanya. Yusuf ke tuƙi, Imran na gidan gaba, Bashir da Abba da Daɗi na gidan baya. Sai da suka tsaya suka cika tankin su da mai, suka ɗau hanya da guzurin abincin su da kayan snacks a bayan boot wanda Umma ta yi musu, tunda tafiya ce ba kaɗan ba, kila su da isa sai cikin dare ko da asubar gobe. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah ya dare gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.